Abbas Araghchi ya tabbatar da cewa jirage marasa matuƙa da ake amfani da su wanda ake kai farmaki akan kadarorin Saudi Arabia da ma wasu ɓangarori na wasu ƙasashe ba jiragen mallakin ƙasarsu ba ne. Ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka ne suke ƙera waɗannan jirage domin su harba ɓangarori da dama domin su jawo sauran ƙasashen Larabawa cikin wannan takaddama kai tsaye da Iran. Wannan rahotanni yana da matuƙar rikitarwa ƙwarai da gaske yayin da Abbas Araghchi ya fito ya bayyana wannan al'amari, wanda ya kira da a zo a yi bincike, a yi bincike na keke da keke, za a tabbatar da abin da suke faɗa. Su ma suna da wasu ɓangarori na bayanan sirri da wasu hotuna inda jiragen suka taso da inda suka faɗa a hannunsu. Lallai idan Saudiya ba za ta iya yin binciken ba, to ta saka wasu su mata. In kuma ba za su yi ba, to ga wasu bayanai a hannunsu wanda za su ba su je su ƙara tantancewa akan wannan al'amari. To yan uwa, me hadafin ƙasar mamaya haɗin gwiwa da Amurka ne? Shin dole ba za su iya wannan takaddama da Iran ba sai sun jawo wasu ƙasashe kenan a ciki? Jaridar Reuters ta rawaito cewa a cewar Iran, har yanzu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana roƙon ƙasashe kamar India, China da Rasha da Oman domin su taimaka wajen samar da tsagaita wuta tsakaninsu da Iran na dindindin. Bayan wannan takaddama da ta jawo wa Amurka asaran biliyoyin daloli tare da asaran sojoji da kuma kayan farmaki a Gabas ta Tsakiya. Wannan bayani na asara na biliyoyin daloli da dama da kuma wato raunata sojoji a yankin Gabas Tsakiya. Yayin da shugaba Trump yake dawowa da neman taimako wajen ƙasashen duniya kamar India, China da Rasha da ma Oman domin cimma tsagaita wuta na dindindin. Wannan lamari yana nuna cewa duk ƙoƙarin da ake yi wajen shawo kan wannan takaddama, ga asara tana ta faruwa mai ɗorewa idan har ba a dakatar da wannan takaddama ba, a cewar masharanta. Kuma hakan yana tabbatar da cewa diflomasiya ita ce hanya mafi tasiri wajen sasanta wannan rikice-rikice da ma wasu ɓangarori na duniya baki ɗaya. Ɗan uwa, wani fata za ku masa a ƙasashen nan da yake bi? Shin fatan a samu maslaha ne ko a ci gaba da wannan takaddama? Mun zaci za mu samu shugaba mai sauƙin ra'ayi a Iran yayin da aka farmaki Ayatollahi Ali Khamenei. Daga ƙarshe sai muka samu wani shugaba mai kama da Kim Jong-un. Tsohon daraktan hukumar leƙen asirin Amurka ya bayyana cewa a tunaninsu da kuma fatansu za su samu wani shugaba mai sassauƙar ra'ayi ƙwarai da gaske wanda zai iya mu'amala da ƙasashen yamma kuma ya zama bai kyamatar su. Amma abin da muka samu a nan shine wani matashi mai tsaurin kai, mai tsaurin ra'ayi kamar Kim Jong-un. Ma'ana wannan magana ita ce tana nuni da cewa Amurka ta yi fatan samun shugaba mai sauƙin mu'amala da ƙasashen yamma, amma maimakon hakan sai suka samu shugaba wanda ma zai iya tayar da yaƙin duniya na uku a cewar su. Wannan magana da tsohon darakta na Central Intelligence David ya yi yana nuna cewa al'amura suna ƙara zama wasu iri sakamakon lissafin su bai lissafa a daidai ba, yayin da manyan jami'an Amurka ke kallon shugabancin yau da kuma wato ya fi tsauri a kan shugabancin jiya. Ma'ana, shugabancin wannan matashi Mustapha ya fi shugabancin Said Ayatollah Ali Khamenei ƙarfi da tsatsauran ra'ayi. Kuma hakan yana nuni da cewa akwai bambanci tsakanin shugabanci mai sassauƙan ra'ayi da kuma shugabanci mai tsauri. A fahimtarsa, Amurka ta yi fatan Iran za ta fito da wani shugaba mai sauƙin ra'ayi wanda zai zaɓi sulhu da ƙasashen yamma. Amma maimakon hakan sai ta ga wani jagora mai tsauri wanda ya yarda a ci gaba da matsa ƙasashen waje lamba kamar ƙasashen Turai da ma yammacin duniya. Wato irin wannan furici yana nuna yadda rikicin siyasa da rashin amincewa tsakanin Amurka da Iran ke ci gaba da zurfafa. Haka kuma hakan yana nuna cewa har yanzu manyan ƙasashe suna kallon wannan al'amura ta ɓangaren siyasar Iran a matsayin wani muhimmin abu wanda zai iya shafar daidaito na ƙarfin duniya baki ɗaya. Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin Amurka ta riga ta faɗa da na sanin abin da ta aikata ne da bata aikata ba yayin da ta yi nufin samun wato shugaba mai sassauci, sai kuma ta samu wanda ya fi wanda ta kawar wato a zafi da kuma tirjiya akan hadafin ƙasar?
Shugaba Trump ya ce yana tattaunawa da ƙasashe da dama akan yadda za su taimaka a karɓe iko da mashigin Hormuz yayin da yaƙin da yake da Iran ke ci gaba da girgiza tattalin arzikin duniya. Da yake magana a cikin jirginsa na shugaban ƙasa Air Force One, Mr. Trump ya ƙara neman sauran ƙasashe da su tallafa wajen tabbatar da ganin ana iya shigewa da mai da iskar gas ta wannan mashigi mai muhimmanci na teku da Iran ta datse. Tun da farko a wata tattaunawa da jaridar Financial Times, shugaban na Amurka ya yi gargaɗin cewa NATO za ta fuskanci mummunar makoma in har ƙasashen ƙungiyar tsaron suka ƙi taimakawa Amurka.
Donald Trump said the US had been very sweet with NATO.
Wakilin BBC ya ce Donald Trump ya ce Amurka ta daɗaɗa a ƙasashen NATO sosai akan Ukraine, don haka a yanzu su ma sai su mayar mata da biki da irin wannan taimako. Haka kuma Trump ɗin ya yi barazanar jinkirta ziyarar da yake shirin kaiwa China har sai Beijing ɗin ta taimaka da nata taimakon. Tuni dai Japan da Austria da Australia suka fito fili suka ce ba za su aika da taimakon sojin ruwa ba.
Farashin mai ya sake tashi a duniya bayan ƙarshen makon nan. Japan ta fitar da ɗimbin man da take ajiye da shi, ta fara fitar da ɗimbin man da take ajiye da shi bisa raɗin kanta domin ta taimaka wajen rage damuwar da ake nunawa kan ƙarancin man da yaƙin Iran ya haddasa. Japan ɗin ta yi haka ne tun ma kafin fara gudanar da shirin haɗin gwiwa da aka tsara yi na fitar da man da ƙasashe mambobin Hukumar Makamashi ta Duniya suke da shi, ƙasashen da suka haɗa da ita Japan ɗin. Ƙasar ta dogara ne wato da mai da man yake Ƙasar ta dogara ne sosai a kan yankin Gabas ta Tsakiya wajen samun mai, kuma ta tara ɗimbin man, wato yana ɗaya daga cikin waɗanda aka fi tarawa a duniya tun bayan da ƙasar ta shiga halin ƙaƙanika na ƙarancin man a duniya da aka shiga a shekarun 1970 sakamakon dambarwar siyasar Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatan jirgin ruwan nan na Thailand wanda harin makami mai linzami na Iran ya faɗa masa a makon da ya gabata ya kuma kama da wuta a mashigin Hormuz su 20 sun isa Thailand ɗin. Akwai wasu mutum uku da ba a gansu ba har yanzu a cikin ma'aikatan, kuma an yi amanna harin ya ritsa da su a cikin jirgin na dakon mai mai suna Mayuri Nuri, wanda aka fice aka bar shi bayan da harin da aka kai harin.
Theirs was one of more than a dozen commercial vessels to be attacked by Iran.
Wakilin BBC ya ce jirgin suna ɗaya daga cikin sama da gwamman jiragen ruwa na kasuwanci da Iran ta kai wa hari bayan da ta yi gargaɗin cewa za ta datse mashigin na Hormuz. Gwamnatin Thailand dai ta gabatar da korafinta ga Iran ɗin akan harin, ta kuma buƙaci taimakonta wajen ceto ragowar ma'aikatan jirgin. An bayar da rahoton fashewa da tashin hayaki a faɗin babban birnin Iran, Tehran, yayin da Isra'ila ta ce tana faɗaɗa hare-haren da take kaiwa. Ita ma Iran ɗin, wato hare-haren ramo gayya da take kaiwa na ci gaba da shafar yankin, inda aka sake rufe filin jirgin sama na Dubai bayan wani harin jirgin sama mara matuki da aka kai da ya tayar da wuta a wani tankin mai da ke kusa da filin. Can ma a Iraki jami'ai sun tabbatar da raunata mutum biyar a wani harin roka da aka kai filin jirgin sama na Baghdad, inda ofishin jakadancin Amurka yake. Shugaba Trump na Amurka dai ya sake cewa ana tattaunawa da jami'an Iran, to amma kuma ministan harkokin wajen Iran ya musanta hakan tun da farko. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A wata hira da jaridar Financial Times ta yi da shi, Donald Trump ya yi barazana ga ƙungiyar tsaro ta NATO, inda ya ce za ta fuskanci mummunar makoma. Ya ce Amurka ta taimaka wa Ukraine a yaƙin ta da Rasha, don haka yana tsammanin taimakon ƙasashen Turai kan babban hanyar ruwa ta Hormuz da Iran ta toshe. Mr. Trump ya ce China da ƙasashen Turai da dama sun fi dogaro fiye da Amurka kan man da ke fitowa daga yankin tekun Fasha. Ya ce waɗanda suka fi amfana da mashigar ne ya kamata su taimaka domin tabbatar da wani mugun abu bai faru a can ba. Rufe babbar hanyar ruwan da ke jigilar ɗanyen mai ya haifar da tsadar farashinsa a kasuwar duniya. Trump ya shaida manema labarai cewa Amurka na tattaunawa da kusan ƙasashe bakwai domin neman taimakon su sa hannu wajen ceto mashigar ta Hormuz. Mr. Trump kuma ya ce zai jinkirta tattaunawar da zai yi da shugaban China Xi Jinping, yayin da yake matsin lamba ga taimakon China domin buɗe mashigar. Tun dai ƙasashen Japan da Australia suka ce ba za su tura sojojinsu na ruwa ba. Babu tabbas dai game da tsawon lokacin da yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran zai ɗauka, da kuma tasirin da zai yi ga kasuwar mai a duniya, inda yanzu farashin ɗanyen mai ya haura $100 kan duk ganga.